Wato Qazi Abubakar al-Baqillani yana daga cikin manyan malamai na mazhabin Ash'ariyya. Su kusan su ne ma jagororin Ash'ariyya bayan Abul Hasan al-Ash'ari. Domin ana cewa bayan Ash'ari ya rasu, to Baqillani shine ya zamanto shajar fi haluqil mubtadi'in. Shine ya zamanto wato kaya a cikin makogaran yan bid'a. Yan bid'a ɓangaren ce yan bid'a, wato su ne irin wayannan mutanen da ake magana kansu, irin su murji'awa, irin su jabariyawa, irin su qadariyawa, irin su wato hawarijawa da sauransu, shi'a da kuma rafizawa. Wayannan su ake kiransu yan bid'a. Amma a yau an je da abubuwa suka juye, da an gankar tarbi, an gan kana zuwa wazifa, kana zuwa mi'adi, kana zuwa zikirin juma'a, sai a ce dan bid'a. Kuma abin mamaki, su masu cewa dan bid'an nan, idan bincike i bincike ba za ka gane su ne yan bid'as. Domin Imam Maliku, kamar yadda aka rawaito a cikin tafsirin Qurtubi da sauran littattafansa, yana magana cewa ana magana cewa kowane lokaci ƙarƙashin sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ana cewa komai ana so a yi shi da gaggawa inda yana alkhairi ne. Idan za a yi sallah, in lokaci yayi a yi sauri a yi sallah nan. Yace banda sallah guda ɗaya, ita ce sallar azhar. Ita sallar azhar ita ana son a yi jinkiri, kar a yi ta a farkon lokaci, a bari sai rana ta yi sanyi sannan a yi ta. Sai Maliku ya ce mi masu yin sallah da gaggawa na azhar, to wannan tilka salatul khawariji, sallar khawarijawa ce. Kuma su waye khawarijawa? Su ne mutanen da suka taso a cikin, suka samu sahabban manzon Allah, suka nuna ma sun fi sahabban ilimi, sannan suka nuna ma su ne ma musulmai, sahabban ma ba musulmai ba, ba su taɓa ganin annabi ba a cikinsu, amma su ne masu wannan aƙidar. Su ne masu aƙidar idan mutum ya zunubi kafiri ne. Irin wanda su ma wayannan da suka zo daga farkon su abin da suka fara kenan, da sun kallon su cewa ai wanda yayi kaza rubutu kafiri, shirka, wanda ya sa laya mushriki, wanda ya kaza mushriki. To daga baya suka fara gyarawa yanzu, bayan bincike ya fara bincike. To kaga wannan ke ƙara nuna idan bincike i bincike za a gane wai su waye yan bid'ar ne. Zaka zo na cikin sana cewa lalataccen Ahlus sunna ya fi gyararren ɗan bid'a. To gaskiya ya faɗa, amma su waye yan bid'a? A nan bincike yanki. Ai hadisi ya tabbata, asari na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce duniya ba za ta tashi ba sai bid'a ta koma sunna, sunna ta koma bid'a. Yanzu waɗanda ka zo ka samu suna kan tafarki na ƙwarai, wanda kana ƙarami Allah Allah kake in Allah ya kai ka matsayin su, kai ma ka cika kana wannan ɓangaren. Dan lokacin kafin shiga wannan abubuwan kowa ya sani, duk lokacin da ka zo ka samu ana zikirin Allah, ana ambatan Allah, ana zikiri, ana al'amura, babban burin ka in za ka rasu ka rasu a irin wannan gurin. Babban burin ka kenan. To amma yanzu da aka zo aka juye abin, sai ake ganin ma waɗanda ba sa, wanda suka nisanci wannan abin, wai su ne musulmai na ƙwarai. Su kuma waɗannan su ake ganin su ƴan bid'a, ake ganin su ba mutanen kirki ba. Kai ka san ƙarshen zamani ya zo mana. Kuma ɓatattun waɗanda suka karatu a wajen ɓata gari, su malaman nan suna tsaye, su kuma suna zaune. Su za su zo su samu malaman da suke ba da karatu irin zamanin manzon Allah. Annabi na zaune, sahabbai sun kewaye shi, haka ake karatun zauri. To amma irin wannan su ake wulaƙanta yanzu. Babu shakka akwai ƙalubale. Shi yasa lalle ne mu tashi tsaye mu jajirce. Na sha faɗa da yawa, idan muka duba littattafan da aka yi su shekara 1000 da suka wuce, za mu ga idan ka ana cewa 'yan bid'a 'yan bid'a, sai ka ji irin waɗannan masu da'awar bid'a su ne a ciki, domin aƙidarsu da aikin da suke yi shine a cikin waɗannan mutanen. Amma ba za ka taɓa ji ka ɗauko littafin Maqalatul Islamiyyin na Abul Hasan al-Ash'ari, a cikinsa ba za ka ji ya jero 'yan bid'a ya ce maka sufa yana ciki ba. Ka ɗauko littafin Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na Ibn Hazm al-Andalusi, ba za ka taɓa ji a ciki ya ce maka sufaye 'yan bid'a ba ne ba. Ka ɗauko littafin Shahrastani Al-Milal wan Nihal, ba za ka taɓa ji a cikinsa an ce maka sufaye 'yan bid'a ba ne ba. In ka ɗauko littafin wato Al-Farqu Bainal Firaq na Abdul Qahir al-Baghdadi, wanda ya rasu 422, tsakanin mu da shi shekara 1000 da wasu abubuwa da yawa, tun yau da 45 muke ciki. To amma ba za ka ji a cikin littafin ya ce maka sufaye 'yan bid'a ba. A sai littafin da ake buga yanzu sababbi 'yan shekara 10, 20, ga sanan su za ka ji an ce maka sufaye ma 'yan bid'a. Kaga ashe wannan suna ne wanda suka kirkiro shi. Illa asma'un sammaytum antum Ku kuka ƙirƙiri sunayen ko kuma ɗora mutane su. Saboda haka sufaye ba yan bid'a ba ne, ban kai neman tatattun Ahlus sunna na gaske, to su ne wayannan. Shi yasa duk mutumin da ya bincike altafan sufaye abin da zai gani kenan. Saboda haka wato lalle ne sai mun kula da irin wayannan al'amuran. To shi alƙadi ba Abubakar al-Baqillani, wanda shine ɗaliban Abul Hasan al-Ash'ari, kuma shine wanda ya zo ya ci gaba da yaɗa da'awar Ash'ari a zamaninsa. To Allah ya bashi fikira, dan malamai suna cewa duk malami yakan ciro rubutunsa a cikin wasu littattafan, amma ban da Baƙillani. Shi Baƙillani da ya zo ya zauna, wato kawai tsakaninsa da takarda sai takarda sai alƙalami sai tawada, haka zai zauna kawai ya ta rubutunsa. Haka ya rubuce rubuce da yawan gaske wanda suke masu ba da fa'idoji da yawan gaske. Kuma Allah ya bashi fikira, Allah ya bashi fikira da yawa, domin ka tsaya wa Allah sai Allah ya tsaya ma. A lokacin da wato ake taruwa su wanda ake kiransu yan bid'a din, wannan ba murji'i ne, wannan jabari ne, wannan qadari ne, wannan kaza ne, sai ya zo gurin. Aka ce masa me yasa kake zuwa, ka ƙyale su? Ce a'a, mutane ne wanda in ba a je gurin su ba gaskiya ba ta bayyana ba. To gwara a je gurin su a karar da su, su tabbatar da cewa ba su da hujja a gurin Allah ma tukunna. To wata rana ya taho, yana shigowa sai suka ji alamun zai taho, suka ji alamun tahowarsa, sun gano shi daga nesa. Sai ta to jama'a ku yi a hankali fa ja'a kuma shaidanu, ga shaidan nan ya zo muku. To ashe Allah sai ya ɗauke magana sai kai ta kunnensa. Eh, shi kuma yana zuwa bayan ya zauna sai ce a wato alamtar anna arsalna shayadina alal kafirina ta'uzzuhum azza. Eh, sai ce fa in kuntu shaydanan fa antum kuffarun. Eh, to shi wannan Allah ya bashi fikira da yawa. Akwai wani sarki wanda ake bashi labarin Baƙillani, aka ce mutum ne wanda ba zai yadda ya maka irin abin da ake mawa. Shi wannan sarki in ka zo gurinsa dole sai ka yi masa sujjada. Eh, kana da girma ne a gurinsa ko kuma ka zama babban mutum ne, to sai kai masa ruku'u shikenan. In kai masa ruku'u shikenan magana ta wuce. Shikenan Baƙillani aka ce masa a'a, ai Baƙillani ba zai yadda da wannan abin ba, kuma ga shi ne jagoran musulmai. To yanzu ya za ya ce lalle ko ina son ganin sa a haka, kuma sai ya zo mun a kaskantacce. Shikenan sai aka to yanzu ya za a yi? Mu dai musulmai mun san cewar Baƙillani ba zai ba, su ma kuma kafiran sun san waye Baƙillani a cikin su. Sai aka to abin da za a yi, akwai wata ƙofa wadda ƙofa ce mai kama da taga daga ƙasa, dole idan mutum zai shigo sai ya sunkuya. Yanzu saboda haka bari shi sarkin ya zo ya tsaya da kujerarsa yana mai kallon ƙofar nan, sai a ce Baƙillani shigo ta ƙofar. Wato kaga ɗaukan aukaran dai yayi ruku'u ko? To Baƙillani na zuwa aka ce masa ga ta inda za a shiga. Yace a ba wata ƙofa sai wannan. Aka ce ai ba wata ƙofa sai wannan. Sai ce to, sai Allah ya kimsa masa cewa ga akwai wani abu da aka shirya. To Baƙillani kawai yana zuwa sai ya juya da baya, kawai sai ya shiga ta baya a haka. To sarki sai ga an wulaƙanta shi. Eh, ana so a yi masa ruku'u, ya ga kuma ba a yi masa ruku'u ba, an juyo da shi ta baya, to abin sai zama babu daɗi. To Allah ya bashi fikirori da yawa. Baƙillani shine mutumin da ba ma iya wato ‘yan bid'a irin wayannan ba, har wayanda suke ba musulmai ba, Baƙillani na tattauna da su. An samu wani daga cikin kiristoci, kirista ne shi ba nasari, sai samu Baƙillani, wai sai ke gaya wa Baƙillani wata magana baka. Sai ce Baƙillani, ku ne fa aka ce annabinku akwai matarsa da ake tuhuma ko? To sai Baƙillani sai ishiru, sai ce to yanzu in baka amsa ne ta ilimi ko in baka amsa ta hankali? Sai ce a ba ni ta hankalin. Sai ce eh, to in ta hankali ne, ai matan da aka tuhuma guda biyu ne, ɗaya babar annabi ce, ɗaya kuma mata annabi ce. Sai zamanto babar annabin ta haifi annabin daga wannan tuhumar da aka yi. Sai ce a wannan ta yi nauyi, domin ya gane ina zancen ya tafi, tunda shi kirista ne dama. Sai ce to ba na ta ilimin. Sai ce a in ta ilimi ne duk Allah ya tsarkake su baki ɗayansu. Eh, yadda Allah ya tsarkake matar annabinmu, haka Allah ya tsarkake babar annabinku. To shikenan daga nan bai ƙara magana da Baƙillani ba, domin magana sa ƙara magana ce baki ɗaya.